Mutane cewar idan kai an ma tarbiyya ta biyayya, ka yi biyayya. Ni yanzu na baku labarin tarbiyya ta da biyayya da aka koya min, har wasiya da aka bar min, nace in Allah ya yarda ba zan ji kunyar wasiyar Alhaji Ado ba. Roƙon da nake muku dan Allah, roƙon da nake muku dan Allah, da wanda ya fushi da wanda bai ji daɗi ba da abubuwan da suka faru nan 'yan kwanakin nan, aka ci mutuncin mahaifina, aka kira sunansa, aka zage shi, aka zagi kakana, aka zagi haular gidanmu ma, haular gidanmu ma sai da aka zaga. Ranku ya ɓaci. Ina roƙonku dan Allah, wanda yake da zuciyarsa ta yi fushi yake cewa a bar APC, dan Allah dan Annabi, ba dan halina ba, ku taimake ni kar na ci kunyan wasiyan da mahaifina yi. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kar ranar da Allah ya tashi alƙiyama, ranar da kowa zai tsaya, in ga Alhaji Ado a tsaye, in Allah ya da kuma a tsaye a gidan aljanna. In ga Ganduje a tsaye, kuma Ganduje in Allah ya ta gidan aljanna. Kar ku bari in ga Alhaji Ado a ce na ci amanar wasiyar da ya yi. Dan Allah dan Annabi ku haƙuri, idan Ganduje ya yanka ni, ku yafe mishi. In Ganduje ya ci amana ta, ku yafe mishi. Idan da Ganduje ake kulla sharrin nan da makircin nan, mu yafe mishi. Dan Allah kar ku bari ranar alkiyama a ce na bijirewa wasiya Alhaji Ado. Ganduje ubana ne, in ya jefa na a rijiya na mutu, na yadda Alhaji ya ce in bi shi. Mutanen Tudun Wada da mutanen Doguwa, dimokuraɗiyya muke yi, roƙonku ne, kuma ba dole nake muku ba, amma in kun yafe, kun yadda da roƙon da ne muku cewar Ganduje uba ne, Hafsa uwa ce, kun yadda mai haƙuri, kuma mu ɗauke ta da kyakkyawan niyya cewar masu sharrin nan da masu zage-zagen nan da masu cin mutuncin nan ba Ganduje ne ya sa su ba, rashin kunya su ce kawai ta sa su. Idan kun yadda mun yafe wa Ganduje, mun yafe wa kowa, zan faɗa ku bani ansa. Kun yafe? Kun yafe? Kun yafe? To na gode, amma fa ga gunda gizo zai yi saƙa. Na gode muku kun yafe. Na gode muku kun yafe. Ni ma na gode muku kun yadda na yafe wa Ganduje. Kun yadda na yafe wa Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Kun yadda na yafe wa ɗan takarar gwamna Gawuna. Kun yadda na yafe wa Nasiru Aliko Koki abokin mahaifina. Amma wallahi da azima ban yafe wa Sadakar Yalla ba. Ban yafe wa Sadakar Yalla ba. A saurara, rigima ni da shi, rigima ni da shi, fitina ni da shi, dan Allah dan Annabi kar ya bari. A saurara, a saurara, a saurara. Rigima ni da Sadakar Yalla Murtala Sule Garo. In iyayensa sun haife shi da jini, rigima kada ya fasa, ya yi rigima da ni, ni ma zan yi rigima da shi daga nan har illa masha Allah. A saurara, da Allah saurara. Wallahi, wallahi ruwa ba sa'an kwando ba ne. A saurara, ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ni ba sa'an Murtala ba ne. Lokacin da na fara zuwa Majalisar Tarayyar Najeriya, bari ku ji inda ma Murtala yake jin albarka, bari ku ji inda Murtala ya sa nake raga masa, bari ku ji inda Murtala ya sa nake jin kunyarsa. Majalisar Tarayya da na yi ta farko, wadda muka yi da abokina Alhaji Nura Muhammad Ɗan Kare, wanda har yau abokina ne, har yau abokina ne, har gobe abokina ne. In na gan shi za mu tafa. Ɗan Tudun Wada ne, yana da tarihin sama da shekara 100 na iyaye da kakanninsa. Kuma ubansa Alhaji Muhammadu Ɗan Kadai, hakimin Tudun Wada na wannan lokacin, yau shekararsa 100 a tarihi, tun 1922 suke Tudun Wada. Shi ma waliyin Allah ne, domin na san lokacin da hakimin Tudun Wada Muhammadu Ɗan Kadai ya yi biki na murnar ya cika shekara 40 bai taɓa da sallar jami'i ba. A wannan lokacin da muka yi majalisa, Da Nura ɗan Kade, a wannan lokacin ne muka yi majalisa da Aminu Sule Garo. Aminu Sule Garo wane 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 wajen hawa 10 tsakaninsa da Murtala. To wannan ta sa ni ba butuli ba ne, ba zan manta da arzikin da na ci na Aminu Sule Garo ba, zan manta da shi ma wasiya da mahaifina ya min akan Aminu Sule Garo ba. Wallahi ba Aminu Sule Garo kawai ba, na ci arzikin Alhaji Lawan Garo babban wansu, na ci arzikin duk manyan gidan nan da kake ganin su a gidan nan, dangin Murtala Sule Garo. Har Rabiu da ya shugaban karamar hukuma ya ɗauke ni da daraja da mutunci. Waɗannan mutanen gaba ɗaya mutanen kirki ne. Wani lokacin idan yaron nan ya zungure ni, in na tuna da su sai zuciyata in danne, sai in danne, saboda ina gudun kada na rama alhairi da abin da ba alhairi ba. Amma yaron nan saboda bai da kunya, yaron nan saboda bai da tarbiyya, yaron nan saboda ya raina kowa, kuma a garin nan ana kallon sa kamar aljani. Na je gidan taro, na je gidan taro, na je gidan taro a gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Taron nan ne magana ta gaskiya ba a gayyace ni ba. Taron nan ba gun taron da je ba. Mai girma Alhaji Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, shi ne nake ina son in gan shi domin akwai takardu da zan bashi sako daga karamar hukumar Tudun Wada don cike gurbi na welfare officer da Alhaji Sule Shuwaki ya bari. Kuma aka yi mana alkawari mu kawo ciko, mu kawo canji, ko da ba a bamu wannan gurbin da ya bari ba. Abdullahi Abbas ya ce zai yarda ya sama masa gurbi domin Tudun Wada garin su ce, in ji Abdullahi, dole sai an ciki, sai an ba ku bashin kujerar da kuka rasa. Ya ce amma mu yi haƙuri mu gaya wa shugabanni da 'yan jam'iyya na garinsu. Abdullahi Abbas ya ce 'yan garin mu Tudun Wada ka ce su yi haƙuri, za mu kashe wata wuta da babbar kujerar, amma mun ba wa Tudun Wada mataimakin welfare officer, ku ce ku zaɓo ku kawo. Wannan takarda tana aljihuna, sai na ji tsoron kaɗan tafi Abuja ko ta simɓile ko ta ɓata. Sai na nemi Abdullahi Abbas a waya, sai ce to gani muna taro a gidan mataimakin gwamna kuma ɗan takarar gwamna, kuma gwamna bi izinin lahi, kuma gwamna bi izinin lahi, ka zo, in ka zo ka kira ni sai in fito in karɓa. Na je na ce ai mun sallama da shi. Shi mai gadin ƙofar ma shi ne ce haba yalla bai, shiga mana. Mai gadi ba ya ce ka shiga. Na ce a'a, ba na cikin taron, ka shiga ne ka fito da shi ka ce ni na zo. Ya ce wallahi ranka dai a yanzu na san matsayinka a APC a Kano, waɗanda suke taro a cikin nan in ka shiga wallahi ban yi laifi ba. Dan Allah ko baka cikin taron nan ni ba zan fito da ba, na yafe maka ka shiga ga ƙofa. Wa iyaz billahi, wa iyaz billahi, wa iyaz billahi, a ce mai gadin ƙofa, mai gadin ƙofa, mai rufe ƙofa ba dan cin mutunci ba. Inna akramakum indallah atqakum. Wallahi ba da wulakanci nake faɗan kalmar mai gadi ba, amma dai a ce wanda yake gadin ƙofa ya ce ya yadda in shiga taron nan ba sai ya nemi izinin in shiga ba, ai kaga ya san mutunci na. To mai gadin gidan Gawuna kenan, mai gadin gidan alkhairi, mai gadin gidan da suka san babba suka san yaro. Ka ji ba wai 'ya'yan Gawuna kawai ba, ba matansa ba, ba 'yan uwansa ba, mai gadinsa ma ya san babba, ya san ya girmama babba. 'Yan uwana ku yi haƙuri, ina faɗan wannan ne domin an yi ta alƙalanci, an yi ta baku labari kala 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 kala, domin ko babu komai ku idan kun koma gida ku zama shaida na abin da ya faru. Da mai gadin nan ya ce shi ba zai shiga ba, ya bani girman da in shiga ɗakin, in ya so in na shiga na fito. Dole na haƙura na karɓi girman da ya bani, na shiga ɗaki. Ina shiga, mataimakin gwamna, ɗan takarar gwamna, kuma gwamnan Kano bi izinin lahi, kuma da ƙuri'a ta da ƙuri'ar ku zai zama insha Allah. Wallahi wallahi da azimu ina shiga, ai kuna da waya, kun ga yadda aka yi. Ni fa Sardauna ne kawai, Sardauna Rano, a saurara, ni Sardauna Rano ne. Idan kujerar Sardauna kawai na riƙe ba ta lida ba, idan na shiga komai rawani sai na kwanta a gaban mataimakin gwamna.
Amma wallahi al'azimu, ɗan arziki irin albarka, ɗan da ya san halacci, mataimakin gwamna mai ci yanzu kuma shine ɗan takara na gwamna mai zuwa, wallahi al'azimu miƙewa ya yi min haka, ya ɗaga hannu ya miƙe ya ce, "Allah ya taimaki Sardauna, Allah ya taimaki Sardauna." Dan Allah dan Annabi, yanzu wannan na bari mutuncin sai zube? Yanzu wannan na bari a ce ƙuri'ata ko ƙuri'a ku ta tsallake shi? Yanzu wannan na bari ranar zaɓe a samu wata wani rawa ma ko ƙaulani akan a zaɓi Gawuna? To wallahi al'azimu ba ma ni ba, wallahi al'azimu ba ma ni ba, kuma da kuke tare nan a matsayin masoya Tudun Wada, ba zan cika baki ba, garin masoya na ne, garin masoya ne, garin mutanen kirki ne. Ban sani ba, na san sama da kashi 70% na wanda za su zaɓe a Tudun Wada wannan karan kansu ya waye, kuma sun yarda za su yi zaɓen da zai zama wa Tudun Wada abin alfahari. Ku yi haƙuri Tudun Wada, ku yi haƙuri Tudun Wada, ku yi haƙuri Tudun Wada. Na san ranar zaɓe a Tudun Wada za ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Na san ranar zaɓe a Tudun Wada za ku zaɓi gwamna Gawuna. Na san ranar zaɓe za ku zaɓi ɗan takarar majalisa kuma ɗan majalisa Alhaji Sale Shuwaki mai dalla dalla. Na san ranar zaɓe, na sani, na sani, a saurara, dan Allah a saurara. Na sani ranar zaɓe wallahi azimu za ku zaɓi ɗan takarar sanata na Kano ta Kudu Alhaji Kabiru Ibrahim Gaya, dattijan arziki. Na sani da izinin Allah, da yardar Allah za ku zaɓi ɗan Ado ikon Allah. Za ku zaɓi ɗan Ado ikon Allah. Na san za ku zaɓi ɗan Ado ikon Allah. Ɗan Ado kafin Allah. Ɗan Ado ikon Allah. Ɗan Ado gagara shegu. Ɗan Ado gagara mayu. Ɗan Ado gagara shakulatin ɓangaro. Ɗan Ado, ɗan Ado wanda ya fi ƙarfin buzu. Ya fi ƙarfin buzu, ɗan buzuwa. Amma ku yi haƙuri, na ba ku maki 70 saboda ɗan adam ajizi ne. Ba na ba ku maki 70 ne don ina da raunin imani a kanku ba. Na ba ku 70 ne domin kar in cika baki. Amma mu a ƙaramar hukumar Doguwa a yau, mu a ƙaramar hukumar Doguwa a yau ko gobe a kawo akwati.
Kuma haka, muna tudun wada haka wallahi. Wallahi mu ma Tudun Wada haka.
Ko gobe a Doguwa a kawo akwati.
Musamman ƙarfe.
A yau tun daga gadar Randa, yau tun daga gadar Randa kan iyakar Doguwa da Kurkujawa, Jitawal, ka shiga Birji, ka wuce ka ratse Gulbai, ka wuce ka ratse ka tafi unguwar Munkaila, kai gaba ka shiga garin Falgoren Daji, garin mutanen arziki, ka shiga ka wuce ka je Dabar Kari, ka shiga Farar Hula, idan kai gaba ka je Gada Biyu, kai dajin Falgoren nan ma Fulani da suke ciki, kura a daji ma wallahi ranar zaɓe ɗan Ado za ta zama. Kura, kun san dai daji ba mutane ko? Sai kura, to kurar daji ma ɗan Ado za ta saba. Abin da ya sa na ce muku kura ma za ta zaɓi ɗan Ado. Ai Allah cikin hikimarsa, Allah da baiwarsa, in ya ga dama kura ba ta da ƙuri'a. Amma ranar zaɓen nan mai yiwa za ka tana gurnani tana To a wannan daren wanda duk ya shiga dajin Falgore ya ji ana, to addu'a take yi da cikin ikon Allah, Allah ya kai mu gobe Asabar, Allah ya zaɓi ɗan Ado. A saurara, In ka fita dajin Falgore tun daga Dori zuwa Gada Biyu da 'Yar Doka da malamanmu da suke cikin daji da Fulani abokan Ganduje, Fulani makiyaya 'yan uwan gwamna Ganduje, su ma APC za su zaɓa kuma ɗan Ado za su zaɓa. A saurara. In ka tsallaka sai Sabuwar Ƙaura, ɗan Ado za a zaɓa. In ka yi gaba sai Haɗin Kano, ɗan Ado za a zaɓa. In ka yi gaba sai Mai Gudu, ɗan Ado za a zaɓa. In ka yi gaba sai Birnin Tagwaye, ɗan Ado za a zaɓa. In kai kwana hanyar Zainabi, ɗan Ado za a zaɓa. A Malam Gambo, ɗan Ado za a zaɓa. In ka je Kiko, ɗan Ado za a zaɓa. In ka je Kwandira, ɗan Ado za a zaɓa. In ka je Murmushi, ɗan Ado za a zaɓa. In ka je Malamawa, ɗan Ado za a zaɓa. In ka je Ƙarasa, ka je Zainabi ko ka je Daurawa, ɗan Ado za a zaɓa. Idan ka dawo hanya, za ka wuce hanya, in ka yanin hagu akwai Doka. Doka garin su Baba Umara. Doka garin su Baba Umara, Allah ya ji kan Baba Umara, abokin Alhaji Ado. Shi ma ya tafi ya bar haula, ya bar zuriya, zuriyar albarka. Ko gobe na je Doka, albarkacin Baba Umara muke ci, ɗan Ado za a zaɓa. In ka zo hannun dama akwai Ka Tsalle. Ka Tsalle garin su Shehu Ka Tsalle, Shehu na Allah, Shehu na ɗan Ado. Shi ma a garin su Ka Tsalle har an samu sabon akwati mai sama da ƙuri'a 1000, ɗan Ado za su saba. Idan ka shiga 'Yan Tama, a 'Yan Tama da izinin lahi, 'Yan Tama garin su Malam Ali, 'Yan Tama garin su Malam Ali, 'Yan Tama garin su Sadi 'Yan Tama, 'Yan Tama garin su Alhaji Garba, 'Yan Tama garin su Alhaji Ɗanlami, 'Yan Tama garin su Alhaji Ɗan Dabo, 'Yan Tama garin su Alhaji Mai Fata. Waɗannan gari ne garin mutanen arziki, garin da muke ganin su da girma da arziki, kuma har gobe suna kallon mu da girma. In an aje akwati, bi izinin lahi Alasan Ado zaɓa. Daga 'Yan Tama, idan na yi hannun dama na gangara, in na kalli yamma sak, sai cibiyar siyasar Doguwa. In na yi gabar sai jami'ar siyasar Doguwa, sai Doguwa garin Mai Saje, Doguwa garin Mai Saje, Doguwa garin malaman addini. Ubangiji Allah subhanahu wataala, Allah ya ji kan Malam Fari. Ubangiji Allah ya ji kan Malam Fari. Doguwa garin 'yan boko, Doguwa garin 'yan siyasa, Doguwa garin manoma, Doguwa garin manyan 'yan siyasa irin su Baba Masa'udu, Masa'udu El Jibril, Masa'udu Markabu. Markabu a baka sai ta Allah ta yi.
Wannan haka yake.
Wallahi ina so in tabbatar muku ina da kyakkyawan yaƙini cewa ranar zaɓe na a Doguwa Alasan Ado za su zaɓa. Ba na mantawa, suna ta ƙorafi a baya, suna ƙorafi a baya cewar matsalar su asibiti, matsalar su a yi musu hanya. Allah na gode maka, Allah na gode maka. Yau sati 4 kenan ko 5 da ku muka je Doguwa, an ƙaddamar da aikin hanyar Doguwa, kuma aikin ana nan ana yi. Nan da sati 2 bi iznillahi za a zo a shimfiɗa kwalta a hanyar Doguwa. Allah na gode maka, na sosa wa mutanen Doguwa inda yake musu ƙaiƙayi. A Doguwa makarantu na koyarwa na Islamiyya da na boko da cibiyar koyar da ilimin kwamfuta, inji ko na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa, da ruwan sha, da wutar lantarki mai aiki da hasken rana, da drainage, magudanar ruwa a cikin gari.